Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan BBC za a ji cewa Amurka ta sake tsawaita sassaucin da ta yi wa ƙasashe na basu damar sayan man fetur ɗin Rasha da aka sanya wa takunkumi. Iran ta yi barazanar janye matakin da ta ɗauka na buɗe mashigar Hormuz ga jiragen ruwa. A Najeriya, yayin da ake zargin gwamnatin shugaba Tinubu da gaza aiwatar da kasafin kuɗin ƙasar na 2024 da 25, shugaba Tinubu ya rattaba hannu kan na wannan shekara ta 2026. To ko akwai tabbacin samun kuɗin aiwatar da shi kamar yadda aka tsara?
Muna sa ran Allah yadda wannan abubuwa sun samu canji, akwai ƙarin kuɗaɗe da aka samu, akwai kuɗi da aka karɓa aka samu na lamuni, akwai kuma ƙarin kuɗaɗen shiga wanda duk yake nuna cewa in Allah yadda za a samu wadatun kuɗin da za a iya gudanar da wannan kasa.
To muna kuma tafa da filinmu na lafiya zinariya. Amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya, ni ne Imam Saleh. Iran ta yi barazanar janye matakin da ta ɗauka na buɗe mashigar Hormuz ga jiragen ruwa matuƙar Amurka bata kawo ƙarshen takunkumin hana jiragen ta wucewa da ta sanya a tekun Gabas ta Tsakiya ba. Sai dai shugaba Donald Trump ya dage cewa matakin zai ci gaba da kasancewa har sai an cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Yana gargaɗin cewa watakila ba zai sake tsawaita tsagaita wutar da ke aiki a yanzu ba idan ta ƙare ranar Laraba.
Tehran has also denied Mr. Trump's claim that it would work with the US.
Wakilin BBC ya ce hakanan Tehran ta musanta kalaman shugaba Trump ɗin na cewa za ta yi aiki da Amurkar domin gano sinadarinta na uranium da kuma aika shi Amurka, inda wani mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ya ce ba ma a taɓa kawo batun a tattaunawar da ake yi ba. Shugaban Lebanon ya bayyana cewa ƙasarsa na shiga wani sabon mataki domin mayar da tsagaita wuta ta wucin gadi tsakaninta da Isra'ila ta zamo ta dindindin. A jawabin da ya gabatar ta talabijin kwana guda bayan tsagaita wutar ta fara aiki, Joseph Aoun ya ce Lebanon ba za ta sake zama saniya da akalar kowa ba.
هدفنا واضح ومعلن، وقف العدوان الإسرائيلي.
Ya ce burinmu a bayyane yake: kawo ƙarshen mamayar Isra'ila da kuma janyewarta daga yankunanmu da bawa mutane damar komawa gidajensu domin su zauna lafiya kamar kowa. Ya kuma yi alƙawarin cewa rundunar sojin Lebanon za ta karɓi iko da yankunan kudancin ƙasar da zarar Isra'ila ta janye dakarunta. Tun da farko shugaba Trump ya ce ya haramta wa Isra'ila sake kai hari Lebanon. Sai dai bayanai na cewa tun daga lokacin ta kawo wato zuwa yanzu ta kashe mutum guda sakamakon wani harin jirgi marar matuki da ta kai. Gwamnatin shugaba Donald Trump ɗin ta ce ta gudanar da wata tattaunawa mai ma'ana da shugaban kamfanin ƙere-ƙere na Anthropic bayan watannin da aka shafe ana takaddama tsakanin kamfaninsa da ma'aikatar tsaron ƙasar Pentagon. Fadar White House ta ce an tattauna da Dario Amodei kan damar yin haɗin gwiwa tare da tabbatar da tsaro. A farkon wannan shekara, shugaba Trump ya umarci hukumomin gwamnati da su daina amfani da kayayyakin kamfanin fasahar bayan da kamfanin ya dage kan sanya matakan kariya domin hana amfani da na'urorinsa wajen sanya ido kan jama'a a cikin ƙasar, ko kuma samar da makaman da za a iya juyawa a yi amfani da su ta hanyoyin da bai amince da su ba. To sai dai wata sabuwar fasaha da kamfanin ya samar da ake kira Cloud Mythos ta samu karbuwa a duniya, inda ake kallonta a matsayin wata muhimmiyar hanya da za ta iya inganta tsaron duniya baki ɗaya. Duk kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka ta sake tsawaita sassaucin da ta yi wa ƙasashen duniya na ba su damar sayan man fetur ɗin Rasha da aka sanya wa takunkumi na tsawon wata guda, kwanaki kaɗan bayan ta ce ba za ta yi hakan ba. Wannan izini ya shafi man da tuni yake kan jiragen ruwa a teku. Matakin na da nufin rage tasirin tangarɗar samar da mai da yaƙin da ake yi da Iran ya haifar. To sai dai matakin ya fuskanci suka daga ƙasashen Turai waɗanda ke son hana Rasha samun kuɗaɗen da za ta yi amfani da su wajen yaƙin da take yi da Ukraine. Shugaban Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky ya gargaɗi Belarus kan shiga yaƙin da ƙasarsa ke yi da Rasha. A wani sako da ya wallafa a kafafen sada zumunta, Mr. Zelensky ya ce ana gina sabbin hanyoyi da wuraren girke manyan makamai a Belarus kusa da kan iyaka. Ya kuma shaidawa shugabannin Belarus ɗin cewa Kiev za ta kare kanta daga duk wani hari.
Belarus dai yana ɗaya daga cikin manyan ƙawayen Rasha, kuma sojojin Rashar sun kai hari wasu daga cikin wato sun kai wasu daga cikin hare-haren da suke kai wa Ukraine daga ƙasar. Wani umarni da aka bayar a ranar Juma'a na ɗibar 'yan Belarus ɗin domin shigar da su aikin soji ya janyo fargabar cewa ƙasar na shirin bayar da taimako ga Rasha kai tsaye. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Sir Keir Starmer ya ce abin mamaki ne yadda shi a matsayinsa na Firaminista ba a gaya masa komai ba akan yadda Lord Peter Mandelson ya kasa samun nasara a tantancewar tsaro na farko. Firaministan na fuskantar kiraye-kirayen yin murabus kan bayanan da aka fallasa waɗanda suka nuna cewa jami'an tantancewa sun ba da shawarar kada a naɗa Lord Mandelson a matsayin jakadan Amurka, amma ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta yi watsi da shawarar. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
A jiya ne Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya kori shugaban ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen waje Sir Ollie Robinson, wanda a lokacin da aka tantance Lord Mandelson a matsayin jakadan Birtaniya a Amurka bai daɗe da zama shugaban ma'aikatar ba. Jam'iyyun hamayya sun nemi Mr. Starmer yi murabus daga mukaminsa, inda shugabar jam'iyyar adawa ta Conservative Kemi Badenoch ta ce bayanin ya zuwa yanzu ba gaskiya ba ne. Mataki na gaba shine ajiye mukaminsa. BBC ta samu bayanan da ke cewa ana sa ran Sir Ollie zai bayyana a gaban kwamitin kula da harkokin ƙasashen waje na Majalisar Dokokin Ƙasar a ranar Talata mai zuwa domin amsa tambayoyin tantancewar da aka yi wa Lord Mandelson. To sai dai wasu makaraban Sir Ollie ɗin sun nuna shakku akan ko an miƙa masa shawarar da aka baiwa ma'aikatar harkokin wajen ƙasar akan kada ta amince da tantancewar da aka yi wa Lord Mandelson. A cewar su ba sa tsammanin an gabatar masa da cikakken rahoto. A ƙarshen shekarar 2024 ne aka sanar da Lord Mandelson a matsayin jakadan Birtaniya a Amurka, ba tare da an gudanar da cikakken bincike a kansa ba. A watan Fabrairun bara ne ya soma aiki a matsayin jakada, sai dai an kore shi ne bayan wata 7 bayan da aka gano cewa yana da alaƙa da mutumin da aka samu da laifin lalata da mata, wato marigayi Jeffrey Epstein. A ranar Laraba da ta gabata ne wani binciken da jaridar Guardian ta yi ya gano cewa an naɗa Mr. Mandelson a matsayin jakada duk da cewa bai tsallake tantancewar farko ba.
To a gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto da ta haɗa mana. Idan muka je Najeriya, shugaba Bola Tinubu ya sa hannu a kan kasafin kuɗi na wannan shekara da ake ciki ta 2026, wanda aka tsara za a kashe kuɗi naira triliyan 68 da ɗoriya, inda kuma ya tsawaita wa'adin aiki da na bara wato 2025 bayan da ya dakatar da kasafin kuɗi na bara waccan wato 2024. Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban na Najeriya, ya kuma yi ƙarin bayani kan wannan kasafin kuɗi da aka sanya wa hannu jiya Juma'a a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Kamar yadda aka sani, wannan shekara ta 2026 da muke ciki, shugaban ƙasa dab da ƙarshen shekarar bara ya kai majalisa wannan kasafin kuɗi, wanda kuma daga baya su 'yan majalisa suka nazarce shi, suka yi aiki a kai, har kuma suka wato amince da shi, wanda aka dawo da ɓangaren zartarwa, wanda kuma shine aka sanya hannu domin ya fara aiki daga 1 ga watan Afrilun nan da muke ciki.
To me ya kawo jinkirin sawa kasafin kuɗin hannu?
Eh to, majalisa yanzu ne ta gama aiki a kai, kuma dama ita doka ka san wani lokaci akwai dokar da ake iya sa mata hannu ko kuma umarni da ake bayarwa wanda lokacin fara aikin shi ana iya mai da shi baya. Kuma in ka tuna an samu azumi, an samu hutu na 'yan majalisa, wanda shi ya kawo tsaikon wato tantance shi wannan kasafin kuɗi.
Shin me wannan kasafin kuɗi ya ƙunsa?
Wannan kasafin kuɗi kasafi ne da ba a taɓa yin irin shi ba ta ɓangaren nauyinsa da adadin kuɗin da aka ware, wanda akwai naira tiriliyan 68.32, wanda shine ainihin gaba ɗaya shi wannan kasafi ya ƙunsa. A cikinsu wannan kuɗi akwai kusan kimanin tiriliyan 5 waɗanda aka ware domin abin da ake kira statutory transfer, wato kuɗaɗen da aka ware ake cirewa daga tushe wanda ake bawa hukumomi da ɓangarori na gwamnati. Sai kuma akwai tiriliyan 15.8.
Wanda shi kuma kuɗi ne da aka ware domin rage bashi da ake bin Najeriya. Sannan kuma akwai ainihin gundarin kasafin kuɗin wanda a cikinsa an ware tiriliyan 15.4 domin al'amuran yau da kullum, wato recurrent expenditure, wanda suka haɗar da biyan albashi, tafiyar da gwamnati da sauran al'amura. Sannan kuma an ware tiriliyan 32.2 domin gudanar da manyan ayyuka na ƙasa.
To sai dai wannan kasafin kuɗi ya zo ne ya tarar da kwantan kasafin kuɗin shekaru 2 da suka gabata da ba a kammala aiwatar da su ba.
Eh to, ai kasafin kuɗi na shekara ta 2024 an tsayar da aiwatar da shi. Yanzu wanda ya rage shi ne na shekarar bara, na shekara ta 2025, wanda shi ma a wannan lokaci shugaban ƙasa ya sanya hannu domin tsawaita rayuwarsa, ya zamana ba ƙarshen watan March ba, wato watan Maris da ya gabata, an maida tsayin rayuwar shi ya zama ƙarshen watan Yuni, wato na wannan shekara, wato June kenan. To idan in ka duba za ga akwai ayyuka da dama da ake gudanarwa a yanzu waɗanda suka ta'allaka da wannan kasafin kuɗi na shekara ta 2025, wanda shi ne ya sa aka tsawaita lokacinsa.
Amma kuma ana ta yawaita zargi cewar ba a sakin kuɗaɗen aiwatar da wannan kasafin kuɗi na bara.
Shi sa aka tsawaita rayuwar tashi saboda an samu kuɗi an fara saki domin ci gaba da gudanar da ayyuka daban-daban.
To amma ta ya za a samu tabbaci cewa shi ma wannan kasafin kuɗi na bana ba zai zama irin na bara waccan da bara ba, a kasa aiwatar da shi yadda ya kamata?
Muna sa ran Allah yadda wannan abubuwa sun samu canji, akwai ƙarin kuɗaɗe da aka samu, akwai kuɗi da aka karɓa aka samu na lamuni, akwai kuma ƙarin kuɗaɗen shiga, wanda duk yake nuna cewa in Allah ya yarda za a samu wadatattun kuɗin da za a iya gudanar da wannan kasa.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun wato shugaban Najeriya Bola Tinubu. To a Najeriya masana na ci gaba da tsokaci game da muhimmancin gyara tunani da kuma kyautata rayuwar tubabbin masu tada ƙayar baya, inda ba da daɗewa ba gwamnatin ƙasar ta yaye 744 daga cikin waɗannan mutane. Farfesa Abdullahi Mai Kano Madaki, malami a sashen nazarin zamantakewar ɗan adam na Jami'ar Bayero ta Kano, ya ce wajibi ne gwamnati da jama'ar gari su rungumi waɗannan mutane. Ga ƙarin bayanin da ya a hirarsa da Zulaiha Abubakar Kibiya.
Su tubabbun masu tada ƙayar baya ko waɗanda aka canza musu aƙida ko manufa ta rayuwa don su koma al'umma na gari. Wasu mutane ne da ake sa su cikin wasu tsare-tsare waɗanda cibiyoyi ko na gwamnati ko masu zaman kansu ko kuma haɗin gwiwa a haɗu don a nusar da su rayuwa da kuma yadda ya kamata su zama, don su tashi daga matsalolin da suke haifarwa su koma masu amfani ga kawunansu da kuma al'umma baki ɗaya. To shirin gaba ɗaya idan kika kalle shi wani abu ne mai kyau ba don komai ba, yakan tabbatar da inganci da kuma nagartar ɗan adam a inda yake kuma da abubuwan da yake. To sha'ani na canza tunani, canza manufa, canza aƙida, canza aiki da mutum yake yi daga mara kyau ga mai kyau. So wani abu ne mai kyau because zai sa al'umma su dawo kan tafarki madaidaici, zai sa ayyukan da mutum ɗan adam zai yi ya zama da shi ma mai kyau ne, kuma zai kalli kansa, zai kalli al'ummar da yake rayuwa a cikinta, zai kuma yanzu canza abubuwan da yake dan ya koma ya dinga amfanar da kan nashi da kuma al'ummar da yake rayuwa a kanta.
To menene muhimmancin wannan shiri?
To ai muhimmancin baya wuce canza tunanin da ɗan adam yake da shi daga mara kyau ya koma mai kyau. Daga ƙarshe kuma idan kika tattara wannan muhimmancin su shine zai haifar da zamantakewa nagartacciya kyakkyawa, zai samar da zaman lafiya nagartacce. So pressure akan al'umma, tattalin arziki, ta siyasa, ta zamantakewa, ta yau da gobe duka za ta ragu ba don kuma ba abubuwa sun koma a iya cewa da wanda daga matsala an koma rashin ta.
To me ya kamata a yi domin a ƙarfafa musu gwiwa daga ɓangaren gwamnati don kar su koma ruwa?
Sai ka nemo musu me za su. Dole hukumomi sai sun samar musu abubuwan da za su. Waɗanda ya kamata a yi training a makaranta a horar da su, waɗanda ya kamata a koya musu sana'o'i a koya musu sana'o'i, kuma ba kawai a cusa musu ra'ayin yin sana'ar da ba ita suka ce suna so ba. Ana yin approaches ne da yawa. Na farko sai an yi kamar needs assessment. Me kowannen sai yake buƙata a ɗaiɗaikunsu.
To kuma ta ɓangaren jama'ar gari fa?
To ai Su jama'ar gari ƙarfafa gwiwarsu shine karɓar su bayan sun dawo, a rungume su, a rage tsangwama, a rage kyara, kar a kyare su, kada a ƙi su.
Farfesa Abdullahi Mai Kanama Ɗaki, malami a sashen nazarin zamantakewar ɗan adam na Jami'ar Bayero ta Kano. To a kanan yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kwata. Muna gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.